بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina mai farawa da taya mu jajantawa baki ɗaya da al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya bisa wannan mummunar musiba, musibar da raɗaɗinta da ƙunarta ba zai gushe yana sabantuwa ba cikin zukatanmu ila yawmil qiyama. Musiba wacce ba za mu gushe ba muna masu roƙon Allah ta'ala da ya nuna mana ɗaukar fansa a kan irin wannan musiba. Sawa'un muna nan raye ko kuma bayan mun mutu, yadda yake za a tashe mu daga kaburburanmu mu zo mu ɗauka wa wannan ɗa na manzon Allah fansa. Wannan kuma mai yiwuwa ne saboda inna Allaha qadirun ala kulli shay. Allah ta'ala mai iko ne akan dukkan komai. Abin da ya shafi wannan waƙi'a ko hadisa, dukkan darussan da ke cikinta da koyarwar da ke cikinta na tattare cikin 'yan kalmomi kaɗan wanda shi Imamul Husaini ya ambata yayin ƙoƙarin ficewa daga Madina zuwa Makka kafin daga nan ya kama hanyar Kufa. Dukan duniya ta san abin da ya faru a daidai wancan lokaci, cewa wanda ya yi gasabi na matsayin da Allah ta'ala ne da manzansa suka tabbatar da shi wa zuriyar gidan manzon rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kamar da Allah ta'ala ke cewa innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un, ko kuma da yake cewa annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum wa ulul arham ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah, da ire-iren wannan ayoyi da kuma faɗin masu rahama inda yake cewa al-khulafa'u min ba'di ithna ashara, a wasu ruwayoyi har da kawo sunan nake misali ce a wurin Ali bin Abi Talib, sai ɗansa Hassan, sai ɗansa Hussein, sai mutum tara daga tsatson Hussein, da ire-iren wannan ruwayoyi duk sun tabbatar da jibinta lamuran ko jibintar lamuran al'ummar musulmi bayan manzon rahama to zai koma zuwa ga itiransa ne. To amma sai aka sami waɗanda suka yi gasanin wannan suka riƙe. Wanda wannan hadisa ko waɗanda wannan hadisa ta faru A daidai lokacinsu shi ne Mu'awiya ɗan Abu Sufyan da kuma ɗansa Yazidu, wanda yake kenan shi Mu'awiya bayan ya yi abin da ya yi, wato kenan tsakaninsa da mahaifin shi Imam Hussein, shi Amirul Mu'minin, ya tabbatar wa kansa da wannan matsayi. Sannan kuma aka zo kan ɗan shi Amirul Mu'minin, shi ne Imam Hassan, nan ma ya yi abin da ya yi, ya tabbatar wa kansa da wannan matsayi. To lokacin da mutuwa ta zo masa, sai zama kenan ya yi ƙoƙari ya ko wajen tabbatar ma wannan wato kenan matsayi wa ɗansa wanda aka fi sani da Yazidu. To a daidai wannan lokaci jikan manzon rahama tilo wanda kuma ya cancanci aiwatar da wannan wasici na Allah ta'ala da manzansa shi ne shi wannan Imam Husaini. To amma sun riga sun yi kasaninsa, saboda haka sai zama da kenan yanzu lamura ko ba a ɗanka ko jibin lamura zuwa gare su ba. Amma kuma a lokaci guda ana jin tsoron wanzuwarsu a cikin al'umma. Saboda haka dole a nemi amincewarsu, dole a nemi yardansu akan wannan kasafi da aka yi. Wannan ya sa aka da Dimashq, aka turo ɗan aiki cewa a zo a karɓa mashi Yazidu bai a Imam Husaini a nan Madina. Wanda tun faruwan wannan Imam Husaini ya tabbatar da cewa lallai yanzu shi mahaifi Yazidu ya rasu kenan. Saboda haka yanzu ɗansa wanda yake duk duniya ta shaide shi da dukkan munanan ɗabi'u. Inda ce duk duniya, ina nufin musulmi da waɗanda ba musulminsu ba. Akwai wani marubuci daga cikin marubuta ƙasar Lubnan, wani Kirista wanda ake ce masa George wani abu, yake cewa ba za ka kwatanta Yazidu da Hussein ba, yana magana ne akan hadisan Ashura. Yake cewa ba za ka kwatanta Yazidu da Hussein ba, saboda Yazidu yana wakiltar dukkan lalacewa ne na duniya, yayin da shi kuma Hussein yake wakiltar dukkan gyara da kyautatuwa na duniya. Saboda haka ba zai yiwu ka kwatanta tsakanin wayannan mutane biyu ba, balantana a ce shi Husaini ya yi bai'a wa Yazidu. Wannan shi ya yi dalilin fitowarsa daga Madina, tunda sun ce ne ko a karɓi bai'a a wurinsa ko kuma a raba shi da ransa. Ya ce to ɗayan biyu, ba zai yi bai'a har kuma ya zama ba zai yi bai'a mai irin wannan shahsiya ba kamar Yazidu, har ya zama na bai'arsa ya zama hujja ga sauran mutane, kuma ba zai tsaya ya zama kenan sanadiyar zubar da jina na wasu mutane ba. Saboda haka in Madina ce to ya bar musu Madina. Lokacin da ya bar Madina zuwa Makka, ya zo ne in ba za su bi shi Makka ba to zai zauna a kusa a Makka. Ina magana ne akan mazmunin saƙon ko risala na wannan fitowa nasa, suna cikin 'yan kalmomi da ya ambata, inda yake cewa ban fito don nuna girman kai ko zalunci ko barna a doron ƙasa ba. Na fito ne don gyara ko jaddada addini na kakana ta yadda yake zan zamo mai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ma kharajtu bataran wala zaliman wala mufsidan fil ard.
Innama kharajtu li islahi dina jaddi, ko kuma li ujaddida dina jaddi, bi an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar. Wannan ya ƙunshi dukkan sako da darussa da ke tattare da wannan saura nasa. Amma cikin abin da za mu so mu fitar a nan a yau shi ne, yayin da mumini ko muminai suka ga al'amura sun ɗauki wani salo wanda ya saba da tafarki na Allah ta'ala da manzonsa ko na koyarwar musulunci, to haramun ne a gare su su kama baki su yi shiru, ko da kuwa nawa ne farashin wannan magana zai kasance. Shi Imam Husaini ya kwana da sanin farashin fitowa ya yi inkarin abin da aka fito masa da shi, ya sani sarai. Misali, abin da aka ɗan gabatar a tafsiriya ɗaya ne daga cikin wannan saƙonni, ko kuma daga cikin irin wato kenan farashin da ke tattare da tsayuwa da wannan aiki na magana akan ɓarna da kuma ƙoƙarin kawo gyara. Ana cewa wannan ya tasa wanda aka rubuta take kuka, wanda mafi yawan ruwaya suna cewa sunanta Fatimatu Sugura, Fatima karama. A lokacin tana cikin matsanancin hali ne na rashin lafiya, kuma an ce tana da wato kenan shakuwa da shi Imam Husaini sosai. Amma wannan dogon tafiya da zai yi, tafiya kuma irin na wancan lokaci, ba zai yi fita da ita ba. Saboda haka sai ya danka ta a hannun Ummu Salma, wanda tana na raye a lokacin, cewa su zauna tare, kuma koma yaya ne za ta ji labarinsa in ya isa inda zai isa. Amma ita wannan ya tasa kamar an mata ilhama cewa ba zai yiwu ta sake ganinsa ba. Saboda haka ta yi kuka, kuka mai tsananin gaske, wanda wannan kukan ya sa shi Imam Husaini an ce ya yi nisa a hanyar Makka, sai da kukan ya sa ya sake dawowa da tawaga ya zo inda take. Ya rungume ta yake ce mata ai zai dawo, za su kuma haɗuwa. Ta ce masa ba za su kuma haɗuwa ba. Ya ce ta yi haƙuri za su haɗu. Sai ta ce to ba ta ƙi ba, amma ga ƙaninta na a hannun mahaifiyarsa, a kawo mata sai a bar su tare. Dabara da hikima irin da yaro, a bar su tare sai su zauna, sai ta riƙa ɗebe kewan iyayen nata daga gare shi. To nan ne ita Sayyida Zainab gogonta kenan take ce mata, to ai ita kuma mahaifiyarsa ba za ta iya haƙuri ta tafi ta bar shi ba, shi ma ba zai iya haƙuri ya zauna ya bar ta ba. Ke ma da girman ki ga kin kasa haƙuri. To nan dai suka yi mata ‘yan abu da hikimomi suka bar ta. Ita ce dai wannan da lokacin da Imam Husaini ya isa Karbala aka yi abin da aka yi, har ya yi shahada, har aka raba kansa daga gangan jikinsa. To sai ga wani tsuntsu wanda sashen ruwaya na cewa gurab ne, hankaka ne, wani ruwaya na cewa mujiya ne. Ya zo ya shiga cikin wannan jini na Imam Husaini, ya yi birgima, ya yi birgima, sai ya tashi. Ko da ya tashi bai tsaya ko ina ba sai gidan Manzon Rahama a Madina, inda su aka bar su Ummu Salama da ita wannan yarinya Fatimatu Sughra. Ya zauna kan garu sai ya kama kuka. To an ce ita ta fara fitowa, ita Fatimatu Sughra, ita ta fito ta ga wannan tsuntsun, ta ci kukan da ta fito ta gan shi. Ta san yadda tsuntsun yake, amma sai ta gan shi yanzu jini biyu ya lulluɓe shi. To sai ta koma cikin ɗaki da gudu take gaya wa Ummu Salama cewa ga wani ɗan aika nan, lallai abin da ke faruwa yanzu shi ne mahaifinta ya yi shahada, mahaifinta ya rasu. To kaga duk ya san irin wannan.
Amma da ya riƙa rarashinta ne saboda ya zama da ya kwantar mata da zuciya. Amma ya san irin wannan farashi ɗin, kuma ya san yanzu ba kawai Fatimatu Sugura ba, duk wani ma wanda ke tare da shi to sannu a hankali zai zama da kenan ya rasa wujudiyya a rayuwa na duniya. Amma ya ɗaukan ma kansa ƙin yin shiru akan ɓarnan da ke faruwa, kuma ya fito ya ɗaukan ma kansa shelanta wa duniya, kuma ya ɗaukan ma kansa tsayuwa akan yaƙi da wannan ɓarna ɗin. Albashi ko da wannan ko zai zama sanadiyyar rayuwarsa kenan baki ɗaya. Kuma abin da ya faru kenan, ya zama na fitan da ya yi daga Madina bai kuma dawo mata ba. Fitan da ya yi daga Makka bai kuma dawo mata ba. Fitan da ya yi daga ragowar iyalansa ‘yan kaɗan da suka rage a tanti a rairayi na Karbala bai kuma dawo cikinta ba, sai dai dokinsa ne ya dawo wannan tanti ne, shi ma da jini a jikinsa, wanda ya zo ya gaya cewa yanzu shi Imam Hussaini ya kawo ƙarshe. To duk wannan ta mutum ya ce to menene ya yi tsanani haka, menene zai sa duk mutum ya ɗaukan makansa ya lamunce makansa wannan abin haɗari da sadaukarwa din da makamantansu. Mai yiwuwa mutum ne madi, wato kenan materialist ne, mu abu da mai kallon al'amura ne gaba hanga na duniya, to maybe ya fara tunanin to menene natija na yin haka. Kasan akwai daga cikin abin nan makiya matafiya na iyalan gidan manzo waɗanda sukan ce ma wai ai abin nan neman shugabanci, me yasa ai akwai ɗan uwansa Imam Hassan wanda shi ƙarshe sulhu aka yi da shi da Muawiya, sai ya zama da kenan jininsa ya kuɓuta. Sam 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 ba haka ba ne. Su wa'innan mutane mutum ɗaya har guda 12 tun daga Amirul Mu'minina har zuwa sahibul asar wa zaman arwahu na jinan lahu fida. Mutane ne waɗanda suka kasance ma'asumai. Sa'annan kuma kowannensu authority ne a lokacin da yake raye. In an ce authority ana nufin nassi ne, masdar ne na shari'a. Saboda haka ba ma a makaranta na usul na imamiyya ba fara maganar ijtihadi ba ma a cikin imamiyya har sai da ya zama na kenan imami na 12 na ya fita daga gaiba sugura ya shiga gaiba kubra. Nan ne aka fara samun abin da ke kira ijtihadi, wanda har aka sami abin nan maraji wanda suka riƙa ijtihadi suna fitar da ahkam a madadin ko niyabatan ga su a'immatul masumi. Idan har zaka tuhumi ɗaya daga cikin a'imma cewa me yasa ya aikata kaza, to ka kwana da sanin cewa kana da dukkan ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya na tuhumar manzo rahama ko kowane annabi cewa me yasa ya aikata kaza. Duk da su a makaranta na ama su suna ma da suna wannan tuhumar, aka ce me yasa annabi kaza ya aikata kaza, har ma aka ce ya aikata laifi ma a wuri kaza. Wani ya zubillah, ya za a yi masu mai annabin Allah ya aikata laifi? Kowa yakan yi abin da yake shi ne mafita, shi ne maslaha a guruf, a wada'i da ya samu kansa a ciki. To a wada'in da Imamul Hussein ya samu kansa a ciki, a gurin da ya samu kansa a ciki, babu wata mafita na kawo gyara ga al'umma nan face ya fito ya yi magana, ya yi inkarin abin da ke faruwa da harshensa, da zuciyarsa da farko, da harshensa da gangan jikinsa, kuma abin da ya fito yake. Saboda haka ba wani faɗi tashi ba ne wanda ya yi domin wata maslaha a kan kansa. Idan da don maslaha ne na kan kansa, shi ma nan kamar yadda wani marubuci, shi ma ba musulmi ba, yake cewa idan da wannan mutum ya fito ne don nema ma kansa maslaha, to wani hikima ke ciki ya fito da ‘ya'yansa da matansa da ƙannensa da ‘ya'yan ƙannensa da sauransu, a fito a zo misali a zo duk su amana su leka rayuwarsu. Ya ce babu wani dalili ta duniya a cikin fitowarsa.
Amsa kwara ɗaya ne: a hana ɓarna ci gaba ta hanyar fito na fito da shi.
هل من ناصر ينصرنا؟
To wannan kuma shine hakikan da ya shige ma al'umman musulmi da ma sauran al'umman duniya baki ɗaya duhu. Sai su ɗauka cewa duk lokacin da mutum yake zai fito na fito da barna, musamman ma idan waɗanda suke jagorantar barnan mutane ne masu ƙarfi, to yanzu kamar yana kai kansu ne zuwa ga halaka. Har ma sukan kawo ayoyi na Qur'ani, ka ji mutum na cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ko wani abu mai kama da haka, cewa kada ku kai kawukanku zuwa ga halaka. To shikenan, mun ji za ka rayu. Idan za ka rayu, wace irin rayuwa za ka yi? Sa'annan ma wani garanti kake da ita akan za ka rayu, tun da barna ne ake yi kuma ba a buƙatar mutane irin ku a cikin wazare ne. Kamar daidai abin da ya faru da Imamu Hussein. Ba a buƙatar mutane irin su saboda za su yi maganan gyara ne. Alhali ana so a ba mafarna ne dama, a ba mafarna dukkan damar cin gashin kai, ya zama da duniyan ta lalace. Ka san zuwa wannan lokacin har ma an ga wani yana irin sallah irin na manzon rahama, akan ce kun gan shi har ya tunatar da mu da sallar manzon rahama. Shekaru da basu kai 100 ba bayan wafatin manzo, amma in an ga mutum yana sallah sai a ce har ya tunatar da musallan manzon rahama. Wasu sai an je wurin aikin hajji ma sai su ga mutum yana sallah irin na manzon, har ka tunatar da musalla irin na manzon rahama. Saboda masu iko sun fito da kuma abu na wasu nau'uka din na salloli daban. Kuma kasa har yanzu wannan na gudana, nakan ga wasu sukan turo a social media haka, sai a nuno 'yan mazhaban Shi'a suna sallah. Ka sa abin da ake nunowa? Daga hannu yayin alkunuti, ko kuma wurin tada ikama ko kiran sallah, ashhadu anna aliyya waliyullah, ko kuma hayya ala khairil amal. Sai a ce wai ka ji addini shi. Addinin manzon rahama, abinda manzon rahama ya koya, abinda manzon rahama ya koya. Amma a ɗan lokaci kankani har ya shige duhu ma mutane, an raba mutane da shi, wanda har in an ga mutum yana yi, wanda ya san yadda mazo yake da ke sai ce ka tunatar da musallan manzo. Har ma akwai lokacin da tun ma kafin shi Yazid mahaifinsa, wata ran suke jayayya da, ba kuma jayayya ba, kamar raha, irin raha na almara ɗin, shi da Amr bin al-As. Amr bin al-As yake ce masa, ka san mutanen nan kai kawai suke bi, ba wai matsayinka na wakiltar al'ummar musulmi ba ko na shugabancin musulunci ba, matsayinka na mai iko na mai mulki kawai suke saurara maka. Sai ya ce bai gane ba, ya ce eh, ya ce yau ka zo ka ce ka kawo musu wani abin da yake ya saba da abin da suka sani a addinin nan, ka ga za su bi ka ko ba za su bi ka ba. Sai Amr bin al-As ya ce masa kamar ya? Ya ce ka ce wannan mako za mu mai da juma'a ta dawo Laraba, saboda haka sallar juma'a ranar Laraba za a yi. Ka gani ko mutane za wani zai yi inkari. Shi kenan aka yi ilani, aka saki sanarwa cewa to wannan makon za a yi sallar juma'a ne ranar Laraba. Za a yi sallar juma'a ranar Laraba. Aka sanar da mutane. Laraba ta yi, wanda ita ce juma'an kenan. Mu'awiya ya yi wanka, ya yi alwala, ya zo ya hau kan mimbar.
Ya yi huɗuba. Ya ce to ya yi wannan da dama ya gwada ya ga ko in ya sa wani abu ba za a bi shi ba ko za a bi shi. Ya sa wata doka. Lamari ya kai haka. Tun ma kafin ya ɗora ɗansa kenan. Saboda haka yanayi ya kai ga lalata ko ta maɗaɗar lamura ɗin ya kai ga an, in ka ce an tagayirin addini, an jirkita addini, ba ka yi kuskure ba. Saboda haka Imam Husaini ya ɗaukan makansa wannan matsaya na cewa to ko ya ne farashi tsayuwarsa zai kasance shi ya saya, ya biya. Kuma alhamdulillahi wannan ciniki da ya yi ya kuma biya ya ceci addinin. Akwai wani marubuci da ya ga, na ga yake magana, kasa kan ce Yazidu ya kashe Imam Husaini. Sai shi kuma yake cewa Imam Husaini ne ya kashe Yazidu. Ya ce ta yi wa ba za ku fahimta. Ya ce Imam Yazidu ya raba Husaini da gangan jikinsa, ma'ana kenan ya kashe zahirin Imam Husaini. Amma shi kuma Imam Husaini ya datse abin da suka zo shukawa da shimfiɗawa a cikin al'umman kakansa na canza addinin. Saboda haka sai zama na saura Husainiya, to saura ce wacce take ta canza mutane tun daga zukata. Cewa ashe ko da kana da rauni kana iya tsayawa a gaban wato kenan azzalimi komai ƙarfinsa, ka ce masa kai azzalimi ne, kuma abin da kake sunansa zalunci, kuma ba mu yarda ba, kuma ba yanda ya iya da kai. Ila iyaka ya kashe ka, in ya kashe ka kuma ba kai kadai ba ne ba, na ba kuma za su taso. Wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan darussa na wannan saura, wanda da al'umma za su daɗa wato kenan iltifati zuwa gare shi da kuma riko da shi, to da duniyan nan tuni ta gyaru. Kuma rashin yin haka to shi ke sa kullum mu yi ta ganin wato kenan barna yana ta yunƙuri. Idan har fasadi zai bayyana a doron ƙasa, sa'annan a rasa wanda za su tsare shi ko za su so su yi magana, sa'annan su motsa wurin hana shi, to al'umma nan tana cikin haɗari na wato kenan lalacewa da kawowa ƙarshe cikin hasara. Domin ɗabi'a na abu da na ɓarna shine duk lokacin da aka yi shiru, aka ki magana a kai, aka ki tsaida shi, to yakan tashi ne daga ɓarna ya koma zuwa al'ada. Ma'ana kenan tun ana ganin sa wani abu ne wanda yake abin kyama, to zai koma kuma yanzu karɓaɓɓen abu a wurin al'umma. Sai a yi maraba da shi. Sai a yi maraba da shi. Ba a ganin sa barna. Wani lokaci nake ba da labarin wani ɗan uwa haka da ya tafi ta kudu nan neman kuɗi. Ya je ya ga yadda al'umma suka zama. Rayuwan ba ta da kan gado. Amma kuma abu na musulmi. Amma musuluncin wala Allah yadda ya je musu ko kuma an lalata shi ne bayan wani lokaci. Domin yankin yana daga yankin da ɗaya daga cikin almajiran Shehu Ɗan Fodiyo, kwamanda da Shehu Ɗan Fodiyo wanda ake ce masa Ya Musa, ya zo ya jaddada addini a wurin, ko ya yi abin nan, ya kafa cibiya na musulunci a wurin. Ya ce ya kai ga lalacewa mutanen garin, shi sai ya ce to yanzu shi ba zai abokantaka da kowa ba, da limamin garin zai je ya yi aboki. Shi ne sai ya kama limamin garin, ya riƙi limamin garin abokin a matsayin aboki. To shi ne ran nan suna hira, sai limamin yake ce masa, ka ga yadda wurin namu yake, ana abu kaza, ana abu kaza, ana abu kaza. Ya ce masa, ni din da ma da kake gani na, ina shan giya ma. Liman na shan giya. Ya ce masa, yanzu ka gani ni din da ma ina shan giya. Yanzu ya kai ga liman baya jin shan giya wani abu. Barna idan aka bar barna to yanayin yakan kai haka.
Sai ka ga wani abu wanda yake a kan gaba na wani lokaci ba za ka taɓa tasawurin zai zamo ɓangare na rayuwar al'umma ba, amma tun da an kame baki an yi shiru, to sai ka ga ya zamo rayuwar al'umma, ya zamo karɓaɓɓe a wurin al'umma. To idan kuma wannan ya faru, to saurari shafewar duka abin da kake iya kiransa da sha'air na addini. Yanzu kuma babu wani abu mai kima wanda wato kenan musulmi za su yi tinƙaho da shi, babu shi. Komai nasu sai zamana kenan an kauda shi, ko a kauda shi zahiran ko kuma a abin nan a kauda shi ma'anawi. Yanzu misali ba abin nan ga mu da Makka da Madina ba, ko kuma ka ce masallacin Makka da masallacin Madina da masallacin Baitul Maqdis. Yanzu ma'anawiya ko kuma a matsayin shi'ar na musulunci, wanda kake iya ɗagawa ka buga ƙirji ka ce wannan yana wakiltar musulmi ne da musulunci, wanda ana iya komi a ciki, ko kuma su ma musulmi su kansu, al'umma musulmi me suke wakilta? Ka san da wannan dabarwan yaƙi da ake tsakanin Isra'ila da abin nan, da Hamas. Ka san akwai al'ummar musulmin da aka yi ba ma jinga ba, kace jinga shine kamar ka ba mutum kuɗi ka biya mutum shi ko zai maka aiki. A an ce ne kawai su kawo volunteers. Yanzu Yahudawa ta ba wannan mayaka daga abin nan, dakarun Yahudawa sun yi kaɗan. Akwai wannan ƙasa ta Morocco, an ce sojoji mutum 4,000 ta tura ta taimaka ma Isra'ila. Ko kwanan nan na ga shugaban ƙasar ya kai ziyara a birnin Tel Aviv. Ga shi nan an tara abin nan, sojojin Isra'ila suna masu fareti, yana karɓar fareti. Ƙasar Morocco wanda yake 99 cikin 100 na mutanen ƙasar musulmi ne. Amma yau kaga sun koma mutanen da suke taimaka ma Yahudu wurin ganin an rusa ko an ƙwace ɗakin Ka'aba, abin nan, Baitul Maqdis. Barna idan ta sami kahuwa a doron ƙasa, to takan shafe duk wani sha'air na addini. Sannan kuma idan wannan ya faru, to kuma sai a saurari bala'i da musiba. Yanzu kuma bala'o'i da masibobi makama na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Har wasu lokuta na ce al'ummar nan ban san ko al'ummar ban san ko tana takan yi tunani mene ya haifar mata da irin halin da ta samu kanta a ciki ba. Irin yanayi da al'umma take ciki yanzu. Akwai wani wanda ya ga irin abubuwan da suke faruwa kwanan nan a Kenya. Sai yake cewa to al'ummar mu kan ya san abin mamaki ma shine ba abin nan ba ma musulmi ba ne ba. Shi yana magana ne game da 'yan abin nan, 'yan ƙasan nan baki ɗaya. Yace ji dai abin da yake faruwa a Kenya. Yace wani kuduri ne na kuɗi suna kiransa financial bill wanda ƙasan ta abin nan ta tabbatar ta sa hannu a kai za a aiwatar da shi, wanda kuma na nufin talautar da al'ummar ƙasar ke. Saboda haka suka fito tsawon kwanaki suna ko makonni suna zanga-zanga. Suka yi kaca-kaca da ƙasar. Suka cike birnin ƙasar. Suka riƙa bin abun nan manya-manyan gine-gine na abun na gwamnati. Ba ƙona komi, ba rusa komi, amma dai in suka je dole ko kai wane ne, ko kai gwamna ne, dole ka fita ce ka kan kujerar ka. Za ka ga yadda ake ta buɗe musu back door na abun nan, na gidan, suna fita da gudun tsiya, suna shiga mota suna gudu. 'Yan ƙasa wanda yake zuriyan abin da matasa ne. Su suka fito suka ce to su ga wanda zai aiwatar da wannan financial bill ɗin. Ƙarshen magana dole gwamnati ta zo ta nemi a yi zama da su, ta durƙusa ta ce to su faɗi abin da suke so. To amma wannan al'umma namu wanda yake kenan aksariyar ta musulmi ne.
To idan ka ga dama, wani barna ne mafi muni, to shugaban kasa ya ga dama ya zo da shi, kasan ba wanda zai yi magana, ba mai magana. Kowace irin barna, in dai gwamnati, bari ce gwamnati, wai an dasa wani abu wai tsoron gwamnati ma al'umma ta yadda yake ko da gwamnati za su zo ta ce yanzu da mun gwamnati a yanka uban mutum da uwan mutum a gaban su, sai dai riƙe ta Allah akbar. Kaga kuma iko irin na masu iko ko iko irin na gwamnati, wai lalata kare suka ta al'umma kasa ya kai wannan abin da matsayi ne. Kai ba ma wannan ba, yau inda da ƙarfin gwamnati, gwamnati za ta fito ta ce to yanzu azumin nan da kuke yi guda 30 a watan Ramadan, to yanzu gwamnati ta rage shi ya dawo guda 15, mu ga shegen da zai yi guda 30 mu gani. Ka san al'ummar ƙasar za ta yi biyayya? To ana ja da hukuma ne, sun sani mu dai dama Allah ya ce ku yi musu biyayya, ku ba su hakkinsu, ku nemi naku a wurin Allah. Wani uban ne ya faɗa haka? Ka bi azzalimi ka ba shi hakkinsa, wai ka nemi naka hakki a wurin Allah. Wa ya faɗa? Wasu ce wa hadisi annabi. Annabin da yake cewa ya haramta ma kansa zalunci, ya sanya shi haramu a tsakaninku, kada ku yi zalunci, shine zai zo ya ce ku bi azzalumai kuma ku ba su hakokinsu, amma ko naku kar ku nema daga wurin, sai ku nema daga wurin Allah. To shi yasa ma shugabannin suke yin abu da dukkan gad, akwai abin da ke kira gad, wato ƙarfin zuciya, sun san ba wani wanda zai daga musu yatsa. A kwanan nan ana ta sai mutum ya dan fake a zaurensa sai ya dan yi magana. Ya ce to mu dai mun san ba ma musulmi ba ma ko wanda bai da addini an haramta auren jinsi. Shi kenan fa magana. Amma ko masallacinsa bai sai zo ya faɗa ba, ballantana ya fito titin garinsu, ballantana ya shelanta ne ce ni wani yau ina mai fito na fito da abin da gwamnati ta sa ma hannun nan, kuma ina shelanta duk wani wanda bai yarda da shi ba ya gobe mu haɗu a fili kaza. Ayin ba zaɓen takararsu ba suna fitowa su yi alkuniti a filin idi, ko ba haka ba ne? Ko in ba a naɗa musu sarkin da suke so ba suna fitowa filin idi su yi sallan kunuti. Ko in aka yi kaza suna ba abin da ba su fitowa su zo su abin nan ba su masa idi ba. Amma wai da'ira na addini, tsarki katanga na addini shi da ba za a fito a yi fito na fito don shi ba. Har ya zamo ba ma wani mai jin an yi wani barna. Har ma wala Allah ma ba don wasu ‘yan kafafen labarai ‘yan kaɗan ba, to da sai dai kawai a ga abin na aiwatuwa, misali wasu tatattun fitsararru su zo kan titi a garinku ko abin da fitaccen wurin shaƙatawa garinku su yi abin da ake cewa an abin. Misali ‘yan luwaɗi su zo suna yi ko ‘yan madigo su zo suna yi. Ka taɓa su su kama ka su kai ka kotun ƙasa, saboda gwamnatin ƙasa ta sa hannu a kai ta ce halas ne. Dama su ba su ɓoye ba, ba su ce gwamnatin suna da dakal da addini ba, secular government suka ce. Su musulmi su ne wawaye dolaye masu cewa wai musulunci suke so na shugabanni. Har ma mutum ya fito yana cewa in an zaɓi wani to an zaɓi ko an yanki tikitin musulmi musulmi. Wala Allah mun aka zaɓi wani kuma can shi kuma an yanki tikitin kafiri kafiri. To da kafiri kafiri da musulmi da musulmi sai mu ga wa mai yin musuluncin a cikin su. Kuma abin da zai baka mamaki shine har yau waɗannan da suka ce musulunci ne za a gina, babu wanda ya fito ya yi magana ya ce to yanzu ana ƙoƙarin jefa ƙasar da cikin halaka, ba mutum ɗaya daga cikinsu. Ba mutum ɗaya da ya fito da ya yi magana a cikinsu. Alama sai dai hira irin wannan da kuma rubuce-rubuce da ake social media ko kuma abin nan yan jaridu. Na ji yanzu ita gwamnati tana ta babatu ko za su kai kara ko jarida ne ko za su kai Saboda yawa laifinta ta fito ta ce ga fa abin da gwamnati ta yi a ɓoye a ƙasa, mutane ba su sani ba. Amma inda ba to an fallasa ba, shiru za ka ji, ba za ka tafi an yi shi, an riga an zartar da shi. Lokacin da za ku farka ma an farka kenan, ya riga ya nisa, kila ma waɗanda suke kan gwamnati sun riga ma sun tafi. In wani shugaba ne zai ce shi ba lokacin za ka samu wannan abin hannu ba. Amma kowa ya sani a tun yaushe, tun lokacin Goodluck aka nemi ya sa hannu a wannan kudiri. Ya ce shi a matsayinsa na Kirista wannan ya, a matsayinsa na ɗan Afirka bakin fata, wannan ya saba makalcarsa. Aka zo lokacin Buhari, Buhari ya yarda, ya tura majalisa, aka samu wani Kirista ba musulmi ɗan arewa, wani Kirista ya tashi ya ce wannan ya saba ma al'adan bakin fata, ba za mu yi ba. To yanzu sai suka yi shi, sai aka yi shi underground. Sai aka yi shi underground. Kuma abin da zai baka tausayi da ban mamaki shine duk spokesman na gwamnati musulmi ne wallahi ɗan arewa. Ministan yaɗa labarai, shugaban kwamitin harkokin waje a majalisa, wane wa duk suna masu magana, daga Idris wani sai Rabiu wani, su ne suke fitowa suke ta kare kan gwamnati akan wannan. Ba za ka ji wani arne, ba zan ce arne ba, wani wanda ba musulmi ba ya fito ya ce gwamnati ta yi daidai ba. Ka gaya ne. Su shi ɗan arewa, musulmi ɗan arewa, ko menene aƙidansa, in dai za a ba shi kuɗi, to an gama da shi, an gama. Ba mu san lokacin da duk abin duniya ya tasiri ma musulmi a ƙasar nan da yadda yake, wai yanzu ya zaɓi kuɗi akan addininsa. In dai za a tura masa kuɗi. Kasa an ce lokacin da Shagari ya yi abuwa ma Ojukwu ya dawo gida bayan yaƙin basasa da aka yi, ya fita ya tafi Ingila. Da ya dawo ya zo ya ga yadda ake harkar zaɓe a ƙasar nan, sai ya ce ya yi kuskure. Ya ce da ya san 'yan arewa na haka suke kamar kaji, ya ce da ya riƙa ɗebo kuɗi yana zuba musu kamar yadda ake zuba tsaba wa kaji ana kama su. Ya ce da ya cimma burinsa na kafa ƙasar Biyafara ba tare da ya zubar da jinin ɗan uwansa, an zubar da jinin ɗan uwansa ko mutum ɗaya ba. Hakika ne abin da ke faruwa ke. Kwaɗayi, tsoron mutuwa. Illa iyaka, kwaɗayi, tsoron mutuwa. To, Saura Husainiya na karantar da mu ne cewa shi mutunci da addini a wurin bawa to ya fiye masa komai na duniya. Lokacin da ya rasa wannan kuma to ya rasa komai a rayuwa. Duniyar ma ba zai same ta ba, balantana kuma lahira. Yanzu ba ga abin nan, ba ga duniyar ba. Tattare da 'yan arewa an tara musu kuɗi, amma me suka abin nan, me suke amfana? Kidnapping arewa, kashe makiyaya arewa, kashe manoma arewa, ƙona kasuwanni arewa, haɗa rigimar masarautu arewa, Boko Haramu arewa, wani shege zai yi a kudu mana, ɗayan abin da na ambata. Talauci arewa.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Amma ba kai saka zo ka yi magana sai a ce ɗan Shi'a ko shi. To ku zauna mu ga ko inda sunan za ta kai da ku.
Gaskiya ne.
Ba duniyan ba lahira.
Gaskiya ne.
Imam Husaini ba ya fito maganar Shi'a ne ba. Al'umma ne baki ɗaya da kuma addinin nan ya fito ya kare su, ya musu katanga. Kuma alhamdulillah sauransa ya tabbatar da wannan, kuma wanda muke cin gajiyarsa a yau. Fatan mu al'umma nan ta ankara, ta koma ta ɗauko tarihin wannan saura na wannan jika na Manzon Rahama, ta ɗauki darussan da ke ciki in ba ta ga darajanta da matsayinta da martabarta ya dawo zuwa gare ta ba. Wannan kuma shine kiran da Maulana Imam Zakzaky kullum yake mana al'umma. Allah ta'ala ya sa ta saurara, ta amsa, ta miƙa wuya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi
الطيبين الطاهرين.